To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanun labaran. An ayyana zaman makoki na kwanaki 3 yayin da adadin mamata a ibtila'in girgizar ƙasa ya haura 2,000 a Maroko. Sabbin mahukunta a jamhuriyar Nijar sun ce har yanzu Faransa na jibge sojojinta a yankin a yunkurin kai masu hari. Tarayyar Afirka ta gode wa ƙasashen G20 bayan karɓarta a matsayin memba ta dindindin a ƙungiyar. To yanzu ga labaran dalla-dalla. A ƙasar Morocco an ayyana zama makoki na kwanaki 3 biyo bayan mummunar girgizar ƙasar ta afkawa ƙasar. Kawo yanzu bayanai da hukumomin ƙasar suka fitar sun nuna cewa mutane 2,012 ne girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ta yi ajalinsu. Tuni ƙasashen duniya suka fara aika saƙon ta'aziyya ga masarautar ta Morocco, kama daga Tarayyar Afirka, Masar, Saudiya, Iran, shugabannin Ukraine, Rasha da China. Papa Roma Francis duk sun mika saƙon jaje da ta'aziyya ga Morocco. A ɗaya ɓangaren kuma Algeria, wadda ta yanke hulɗar diplomasiya da ƙasar Morocco a bara, ta san da buɗe sararin samaniyar ta na zirga-zirgar jiragen sama na jin kai ga ƙasar ta Morocco, kuma ta ce a shirye take ta ba da agajin jin kai. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Turkiya, wacce girgizar ƙasa ta kashe mutane sama da 50,000 a cikin watan Fabrairun da ya gabata, ta ba da taimakonta. Haka ma Amurka, Iraki da Majalisar Turai, Spain, ita ma Isra'ila ta ce za ta aike da masu aikin ceto. Girgizar ƙasar da ta afkawa Morocco a cikin daren Juma'a zuwa Asabar ita ce irin ta mafi muni da ƙasar ta gani a tarihi. Sabbin mahukunta a jamhuriyar Nijar sun ce Faransa bata da niyyar aiwatar da shirinta na janye dakarunta daga ƙasar. A wata sanarwa da kwamitin na CNSP ya fitar jiya Asabar, ya bayyana cewa babu kamshin gaskiya a game da ikirarin da Faransa ke yi na cewa tana shirye-shiryen janye dakarunta. Faransa tana ci gaba da kai dakarunta a ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da dama a wani ɓangare na shirin kaddamar da hare-hare kan Nijar wanda take kisawa tare da haɗin gwiwar ƙungiyar, a cewar kakakin sojin Nijar ɗin Kanar Amadu Abdulrahman a wata sanarwar da ya karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Asabar da Maraice. Ya ce Faransa ta tura dakarunta ƙasashen da suka haɗa da Senegal, Benin da Ivory Coast a wani ɓangare na shirin kaddamar da hari kan Nijar. Kawo yanzu dai Faransa bata mai da martani ba kan wannan zargi. Takun saƙa tsakanin Nijar da Faransa dai na daɗa kamari tun bayan da Faransa ta nuna goyon bayanta ga hamɓararren gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka kifar a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta gode wa ƙasashe mambobin G20 bayan karɓarta a matsayin mamba ta dindindin a ƙungiyar. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, shugaban ƙungiyar a wannan karo kana kuma shugaban Comoros Azali Assoumani ya ce, da sunan Afirka muna nuna sahihiyar godiya ga ƙasashe mambobin G20 a game da wannan mataki mai cike da tarihi. A jiya Asabar ne Tarayyar Afirka ta zama sabuwar mamba a ƙungiyar ta ƙasashen G20 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki bayan Firaministan Indiya Narendra Modi ya gayyace ta. Shigar ƙungiyar Tarayyar Afirka AU jerin ƙasashe 20 wato G20 babbar amincewa ce ga Afirka, ganin cewa tana da ƙasashe sama da 50 waɗanda suke son taka rawa a idon duniya. Zamanta mamba ta dindindin a G20 wata alama ce ta samun ci gaba a nahiyar da ke da jama'a kusan biliyan 1.3, inda ake sa ran adadin zai ninka nan da shekarar 2050, inda za ta zama ita ce ke da 1 bisa 4 na jama'ar duniya. AU, wadda ke da mambobi 55 ciki har da yammacin Sahara da ake rikici a kai, na ta matsakaimi domin samun dama mai kyau a ƙungiyar ƙasashen duniya daban-daban, ciki har da Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Iran ta bayyana cewa babu wani abin damuwa kawo yanzu game da aikin ƙaramin ofishin jakadancinta a birnin Paris na ƙasar Faransa, bayan da wasu makiya tsarin juyin juya hali suka yi yunkurin kai wani hari a ofishin. Ba a katse ayyuka da ake yi a wurin ba, kuma an shawo kan lamarin, in ji mai ba da shawara kan harkokin yada labarai na ofishin jakadancin Iran a birnin Paris a wata hira da yi a yammacin ranar Asabar tare da kamfanin dillancin labaran Irna. A safiyar Asabar ɗin ne dai wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba na ƙungiyoyin da ke fafatkar yakar jamhuriyar musulunci ta Iran a ƙasashen waje Suka ƙona tayoyi a ƙofar shiga ƙaramin ofishin jakadancin Iran ɗin da ke birnin Paris tare da haddasa hargitsi. An dai buɗe bincike game da lamarin, a cewar ofishin jakadancin na Iran a birnin Paris. To a fagen wasanni, Neymar ya zama ɗan wasan da ya fi ciwa Brazil ƙwallo a tarihi bayan da ya zira kwallaye biyu a wasan da suka ɗauke Bolivia a ranar Juma'a. Hakan na nufin ɗan wasan ya ci wa ƙasarsa ƙwallo 78 kuma ya ɗauke tarihin da Pele ya kafa. Ɗan wasan na gaba, wanda ya yi wa Brazil wasa sau 125, ya zira ƙwallo biyu a ragar tawagar Bolivia a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta ƙasashen kudancin Amurka. Brazil ta ɗauke Bolivia da ci 5-1 a wasan da suka fafata a Belem. Kwanakin baya ne tsohon ɗan wasan na Barcelona mai shekara 31 ya bar Paris Saint-Germain zuwa ƙungiyar Al-Hilal ta ƙasar Saudiya. Pele, wanda ya rasu a watan Disamba yana da shekara 82, ya ci wa Brazil kwallaye 77 a wasanni 92 da ya buga wa ƙasar daga shekara ta 1957 zuwa 1971. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.